Duk wata karuwa ta biyo bayana ran zanga-zanga, cewar Murja. Bidiyon Hassan Makeup na shan kunu ya tada ƙura. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta yi wani furuci a TikTok da ya tada hankali. Murja Ibrahim Kunya dai ta ce duk wata 'yar iska da 'yar hau da ɗan daudu da masu ƙwalewa, masu shaye-shaye kama daga roci, codeine da kuma 'yan shisha, lalle su biyo bayanta a ranar da za a fita zanga-zanga. Murja Kunya dai ta yi wannan bayani a shafinta na TikTok domin ta bayyana ra'ayinta game da zanga-zanga. Tabbas Murja Ibrahim Kunya ta yi magana hadda masu sai da maganin mata, wato kayan ƙari, su ma su fito domin kuwa yanzu suke cin ganiyar tsula tsiyarsu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon ku gane wa idonku abin da Murja Ibrahim ta faɗa. Sai ku tattara ina ku ina ku ku kalli wannan bidiyo yanzu, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni magana ta akan zanga-zanga ba akan komai zan yi magana akan zanga-zanga ba. Ina kira wa makakku kwalallu yan uwana, sannan da yan titirot, yan kwaltarot, duk ina kira akan mu za mu fito zanga-zanga. Mu akan haka za mu yi zanga-zanga. Maganar Allah, kayan ƙari yayi tsada. Kayan ƙari yayi tsada. Da harkar nan 15 muke siyan ta 25, amma wallahi yanzu ta kai wajen 6,000. Muna cikin wani yanayi, maganar Allah kenan, ba ɓoye ɓoye. Sannan komai ya tashi yayi tsada, amma yan titirot ba a ƙara musu farashi ba. Da idan ana ɗaukan harkar nan gudu ibinin ana ba da naira dubu kaza, yanzu dubu kaza. Abu duk ya lalace, ya ta gayyare. Kuma yanzu a duba mana, za mu ƙara kuɗin mai a mota, mu zuba mai a mota full tanki, a kai can, a kai can, ai tashin hankali ne. Dan Allah akan haka za a duba mana. Yan kwalta mu, yan kwalta mu, duk wanda ya gani na fito yan kwalta, ku biyo bayana. Ni yan kwalta da makakku kwalallu yan uwana, mu akan haka muke za mu yi zanga zanga akan a duba mana akan kayan caji. Wallahi kayan ƙari yayi tsada, muna shiga. Shi yasa yanzu duk rigingimun nan ba kwa gani ana da mu, saboda caji baya zuwa viral. Ana son cake wannan wani lokaci, amma babu dama saboda kayan ƙari yayi tsada. Gashi an rage farashin mata, farashi ya sauka ya ragargaje. Wallahi yan kwalta, karuwai, farashi ya ragargaje ya kasa da yawa. To a matsayina na wakiliya dole in sanar a san yadda za a yi da mun ta muka haushi kanka. Ni dai akan abin da muke so mu zanga zanga kenan. Duk wani ɗaya ƙungiya ta da wani dan ƙungiya ta, dan ƙungiyar caji da dan ƙungiyar titurar da yan kwanan gida guri ibinin full time kaza kaza kaza, duk ku za ku fito, ku fito mu ma mu nemi yancin mu, a ƙara mana kuɗi, kayan ƙari a rage su. Fine ya ga man. A'a, dan na ce karuwai su fito su maganta da masu shan kayan ƙari shine na yi laifi? Ai tun kan haife ka ake karuwanci, tun kafin ka san zaka zo duniya ake sai da kayan ƙari. Kaga ai ba zai zama laifi ba. Ai karuwai su ma yanzu suna da yanci a duniya. Billahi lazi a yau aka ce an daina yin karuwanci, duk ƴaƴan gidanku sai an musu ciki. Duk kannan ka billahi lazi sai an musu ciki. Idan kuwa aka ce an daina sai da kayan ƙari, billahi lazi huwar rahmanu, kai da ganin dawa a gidanku har abada a gonaki da hatsi, billahi lazi duk su za a dinga kwashewa, ana nikewa, ana tsima su tsima ma a sha a ci gaba da harkar nan. Ai ba ai laifi ba akan wannan, ai al'amari ne da ya kamata a duba. Ai shi ne ranar da aka kama wani barawo, wani ihu ihu barawo, na ce ku tsaya, me yayi? Kayan tsada. Na ce ba su kayan su. Na ce ka ɗauka? Ya ce wallahi Murja na ɗauka. Ya ce ba su kayan su. Na ce wa'annan kana ganin su tsinannu ne, duk ire-iren mu ne. An ba su fa kayan wani wai a uzu billahi. Na ce aha, kan zo daidai inda zan ci bura ubanku. Me ya kawo kalmar wani a uzu billahi? Za ku yi mana uziya ko wani kaza, bayan yanzu dole sai da shi harkar nan take yiwuwa. Me ya muku ha kawai? To kai kanka in ka nemi tsari da uziyan nan yau da yunwa zaka mutu don ubanka. In ba haka nan sai da shi ba Allah ya tsira. Na ce karɓi kayan kai tafiyar ka. Ya ce ina yin ki ya game. Na ce a'a. Na ce kai dai je ka, tunda dai ka sha nan gurin rayuwa ce da haka ina kallon ka na san na kayan ƙari kake nema. Har ya daga kai zai tafi, zan ce kana da kuɗin mota? Ya ce a ya game ai ta wace ke ina da 1,000. Na ce zo in ƙara maka, gashi na ƙara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abeg TikTok go kill my life. I'm tired. Idan Allah da Adamu, duk wanda ya gane mai kayan da yake nufi ya faɗi a ƙasar kuma. Tsinannu, tsinannu, ba za mu kare ba, ba za mu kare ba wallahi. Kan in cire kaina dan san kai ne na cire kaina, ba za mu kare.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu bidiyon Hassan Makeup na shan kunu ya tada ƙura a shafin TikTok. Hassan Makeup dai ya sha alwashin duk wani wanda ya yi masa wannan aika-aika na yi mai bidiyo a kasuwa yana tiɓan kunu, to wallahi zai masa abin da bai dace ba. Lalle Hassan Makeup ya yi bayani sosai a TikTok, kama daga account ɗin shi da ma wanda ba account ɗin shi ba. To bayan da Hassan Makeup ya fara rikici da mutane, shine kuma 'yan TikTok abokan sana'a suka fara shigowa rikicin. Suka fara mayar da martani kan irin abubuwan da Hassan Makeup yake yi. To lalle akwai wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin wanda sun yi martani wa Hassan Makeup kan cewa asirinsa dai ya gama tonuwa domin an gane waye shi. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda rikicin ya ɓarke, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dala 10. Ciwon jiki hajiya a dala 10.
Ga makeup. In dai baka san rayuwar Hassan ba, ga ta ainihin rayuwar Hassan yadda take. Ga kuma rayuwar makeup. Saboda haka ya kamata ka sani ainihin rayuwar da ga ta nan wacce ake yi. Ta ainihi ta zahiri. Saboda haka ina da yaƙinin cewar dukkan wani ɗan social media ya kamata ya san akwai rayuwa irin wannan, akwai kuma rayuwa irin wannan. Saboda haka wannan rayuwa ce ta Hassan Makeup. A zo a ɗan yi kaza, a yi kaza, a sa shawarma, a dinga kaza, ga dai ainihin rayuwar yadda take. Wannan an gwada maka ne idan baka san rayuwarsa ba, ga ainihin rayuwar shi da take. Wannan shine Hassan, wannan kuma shine makeup. Saboda haka ina nuna mutane ne da yawa kuna ganin wasu ana wani packaging, ana wani ƙarya, ana wani yanga. Ainihin abin ga rayuwar da take.
Wallahi ko uban waye waɗi yayi ƙarya, ko uban waye ce fakishin wani ƙarya, billahi yayi ƙarya. Tunda maganin matan ba a tsinin gutsun uwan mutum ba nake saidawa. Gidan uban wa nake kasuwa, nake kasuwa, nake sana'a. Dan gutsun uwan mutum kasuwar nake kasuwa, kayan matan nake saida na uban waye ko kuma na tsinin gutsun uwan wani ne? Ko uban waye ce kasuwa sayayya na tayi na tayi na zamana na sha kunu, kuma raina ne, rayuwa ta ce dole in ta in sha kunu dan an min bidiyo ba ta buru uba bace. Duk uban da ya san Hassan Makeup ya san ni ba makaryaci ba ne ba. Kuma ni na yi ƙari kai da kake gana na ni fa na yi ƙarfin komi. Duk abin da gani nake ma kaina ba wani uban wani ba yake yi min. Babu uban da zai ce gashi nan wai shi yake yi min wani abu ko kuma wani abu, ni nake ma kaina komi da komi da ka sani. Kuma duk abin da gana sa da wani riƙiya da wani kuɗin kashe da wani wayar da nake riƙiya a hannuna ta wace ba ta uban wani ba. Kuma ni na yi ƙarin in ce na yi ƙarin ka ce ina da package ko kuma ina na ƙaryace ƙaryace ko kai wane ne? Ina ka sani, ina ka taɓa gani na? Sanin ka na yi, na san ka ha kawai kai da Allah ne.
Da farko dai Hassan Makeup, a cikin girmamawa, uban babanka. Kaga wannan rayuwar da ka gani, wannan rayuwar social media da kake gani duka fake life ce, kowa ya sani. A wannan kama ka da aka yi kana shan kunu, wannan normal thing ne wallahi, kowa yana yi. Wallahi akwai celebrity da na sani yana siyan awaran ₦70 a cikin yara sai ya ci wai ya rage, wai shi big boy. Na rantse ma da Allah, kawai an kama ka kana shan kunu, to menene? Aba, duk ka bi ka daga jijiyoyin wuya, duk wanda ya posting sai ka yi zagi. A'a, haba da Allah. Kana shan kunu a gaban shagon ka, to menene? Normal ne idan ka yi tallan shagon ka ba, ai normal ne ni a ganina. Amma me wani abin kunya an zo an ɗauke ka a shagon ka? Ai talla aka ma ai. Yanzu ko ni na zo Nijar in zan siya wani ɗan sumagi da kayan miya zan ɗan yi kwana 2, ai zan zo shagon ka, ko ba haka ba ne? A'a, wannan ai normal thing ne ai. Kai dai kawai ka sha kunun ka, duk wanda ka ga yayi bidiyo akan abin nan kai shiru kawai. Ita wannan rayuwar da kake gani ta wani social media, ta wani wai celebrity, wallahi duk ƙarya ce. Kowane shege da kake gani sai dai godiya kawai. Shi sa kawai mu muke dan fitowa a koyaye ne, mu ba ruwanmu ne, normal thing ne, mun gaya musu dama. Amma kai dan an kama kana shan kunu, matsalar ƙaryar kenan. Shi sa ba a son ƙaryar. Ku ku dinga zuwa social media ba ku da aiki sai ƙarya. A'a, me amfaninta? Ba ta da daɗi ai.
To ma sauraro, ana muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa Murja ta ce duk wani ɗan roci da kuma ɗan shaye-shaye da ɗan iska da 'yar hau da ɗan daudu da karuwai duk su biyo bayanta a ranar zanga-zanga. Lalle Murja dama ta taɓa shan alwashin cewa Sai ta zama uwar bariki, sannan kuma duk wasu 'yan iska su dinga bibiyanta domin ta dinga ɗaukan darasi. Lalle Murja ta cika maganarta, domin a ranar zanga-zanga za a ganta da waɗannan baɗalallun mutane. Kana kuma kun ji cewa Hassan Makeup, wani faifan bidiyo da aka mai yana shan kunu a kasuwa ya tada ƙura a TikTok, inda yanzu haka ake ta ɗauki ba daɗi da Hassan Makeup. Yanzu haka dai maganan da ake, kun gani a fayafayen bidiyon da muka kawo muku, wasu abokanan sana'arsa sun fara shiga rikicin. To masu sauraro, kar ku manta ku daure ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.